Wannan shine abin da ake kira musulunci. Ba ni labari a bisa ihsan. Ice ihsani shine wato ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar ga ka ga Allah ɗin kana bautarsa. To wannan hadisi ya jama'a, hadisi ne waɗanda malaman sufaye suka ɗauke shi suka yi ibara da shi. Ibarar da suke yi da shi kuma shine musamman a wannan bene na ƙarshe, tunda an ce musulunci mataki uku ne, akwai imani, akwai islami, sannan kuma akwai ihsani. To wannan hadisi ba komai ike ɗaukar mana ba, sai dai ina nuna mana menene haƙiƙanin wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina karantar da mu haƙiƙar haƙiƙa muhammadiyya kuma kulliya. Idan ka ɗauka kace imani, imani an shaida da Allah, an yi imani da littattafansa, an yi imani da mala'ikunsa, an yi imani da manzanninsa, an yi imani da ƙaddara mai daɗi ko kuma kishiya. Idan ka ɗauki musulunci, ka ce musulunci shine a tsaye da sallah, ba da zakka, azumi da hajji da shauran abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fallanta. Idan ka ɗauka kuma ihsani, ka ce ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To idan muka ɗauki wannan abun guda biyu, idan muka ɗauke shi guda biyu, za mu ga musuluncin kacokan menene musulunci. Musulunci shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da dai ake gaya mana tuntuna islamiyya, za a tambaya menene musulunci, sai a ce huwa ma shara'a Allahu ala lisani nabiyyi. Ba haka ake faɗa ba? To idan ka ɗauki kacokan musuluncin, musuluncin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ka ɗauki ihsani, menene ihsani? Ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine nake gabatar muku da wani baiti da wani bamba da yake faɗa, laqad kasama Allahu siyadata ice fil azal li ahmad wal ihsana ice fil qawli wal amal. Da haka ya ƴan uwa, idan muka ɗauki musulunci gabaki ɗaya shine manzon Allah. Abinda zai ba mu mamaki, wato ita kanta saukar ma'aiki alaihi salatu wassalam, saukar manzan Allah shine abin da zai ba mu mamaki, abin da ya zama wato tarihi ya rubuta kuma ba za a yi irin wannan ba. Nana Amina Az-Zuhuriya bint Wahab, Allah ta'ala ya kara mata karamar lafiya. Nana Amina babba ce mai faɗa a ji a cikin ƙabilarta. Haka Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Abu Talib, Sayyidina wato ainihin Abdul Muttalib yana da ƴaƴaye guda 10. Ƴaƴayen da yake da su guda, wanda shi Sayyidina wato Abdul Muttalib kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani bakance wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah idan ka bani ɗa cikon na 10, ya zama na cewar in dai ka bani ne maka bakance, ni kuma zan zaɓa a cikin waɗannan ‘ya'ya in yanka guda ɗaya a daidai wannan lokaci. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cika masa ‘ya'yansa guda 10 cif suka cika. Da suka cika guda 10, akwai manyan mutane a daidai wannan lokaci na ƙabilu iri daban-daban. Dama dukka an san bakancan da iwa Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka daidai wannan lokaci, sai lokaci ya yi wanda iwa Allah bakance na cewa zai yanka guda ɗaya a cikin waɗannan ‘ya'ya nasa. Sai ya zama ya yi ƙuri'a a cikinsu. Ƙuri'a sai ta faɗa kan Sayyidina Abdullahi. Kun ga kenan bayan ya ɗaura sunansa a jikin takarda, sai wane ɗaya zo gata, wane ɗaya zo gata, kowa idan ka masa. Ƙuri'an nan da ta tashi faɗawa sai ta faɗa kan Sayyidina Abdullahi. Amma Allah da ya tashi kuɓutar da shi, za ka ce me zai hana ba za ka tafi Madina ba? Ka je Madina kai ta addu'a, ko za a samu fansa, ko kuma za a samu wani abu da zai zama mani'i da zai wato hana ka ga gurin yanka wannan ɗana. Aka yi tafi Madina, Ije yana ta addu'a, yana ta addu'a. Daga ƙarshe sai ga fansa tana ta zuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Aka yi ta kawo raƙuma, aka yi ta kawo raƙuma, aka yi ta kawo raƙuma, sai da aka kawo raƙumi guda 100. Aka ce wannan shine a madadin wato yankan ɗanka da zaki. A daidai wannan lokaci sai da na Abdullahi aka fasa wannan yanka shi da za a yi. Shi isa manzon Allah wani lokaci yakan faɗa yake cewa na gode Allah da na fita daga cikin iyaye waɗanda suke ababen yankawa guda biyu, Annabi Ismail da kuma Sayyidina Abdullahi. Idan ba ku manta ba, Sayyidina Ismailu shine wanda babansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam har ya kwantar da shi za a yanka, aka fanshe shi da ragon gidan aljanna. Malamai suke cewa wannan wata hakika ce Muhammadiyya. Ina ma'anar hakika Muhammadiyya shine a wani lokaci can a baya Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam Allah ta'ala ya umarce shi a daidai lokacin da kafirai suka yi ganganku, suka haɗa majaujawa, suka shirya majaujawa nan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ifita ma'aikin Allah. Bambaɗan nasa suna cewa an haifi manzon Allah tawwan, ma'ana ma'aikin Allah ba shi da wa, ba shi kuma da ƙai. Annabi alaihi salatu wassalamu shi kadai mahaifansa suka haifa waɗannan guda biyu, ba shi da wa, ba shi da ƙani. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin me? Domin Allah ta'ala ina so in bayyana wa da duniya wani abu. Shi yasa Allah ta'ala tun daga iyayen ma sai izaɓa masa, iyayen ma sai izaɓa masa, iyayen ma sai izaɓa masa. Don haka wannan baiwar Allah sai da tuna Amina da sai da na Abdullahi, irin abin da wasu wal iyazu billah suke faɗa musu abin da yake bai kamace su da shi ba. Wasu irin abubuwan da suke gaya musu abin da bai kamace su da shi ba. Menene cewa wal iyazu billah, wai wa'annan guda biyu da suka tsuguna suka haifi manzon Allah, wal iyazu billah, wai a halan a yanzu haka a'a ba sa aljanna, wasu na wutar jahannama. Allah ta'ala ya kiyaye. Kun san wannan abu ne wanda yake ya mugusta, abu ne wanda yake tilka idan kismatin biza. In Allah ya haka ai yayi rabar tukunya. A ce wanda suka fitar da wannan alhairi, wanda suka fitar da wannan albarka, duk duniya ta samu, kare da doki da jaki da kowa ma manzan Allah zai cece shi. A ce waɗannan mahaifa nasa wai wal iyazu billah su kuma ba sa aljanna, annabi ba zai cece su ba. Da aka yi ummatin Islam, bayan Allah ta'ala ya wannan aure, Allah ya sanya albarka, aka samu cikin mahaifi, wato aka samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace wanda ko da allurar ka ce ta bata, to a daidai wannan lokaci saboda haskawar da Allah ta'ala ya zazzago da taurari, to za ka iya ganin wannan allura taka a daidai lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ali Muhammad. Dan haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan duniya ina mai dafa da tafukansa akan ƙasa, ina mai ɗaga kansa zuwa sama. Wanda wannan malamai suka ce ishara ce zuwa babu wanda zai sunkuya wa ma'aikin Allah ma damar mutum ya bar Allah subhanahu wa ta'ala, to annabi ba zai sunkuya masa ba. Ma'aikin Allah ɗa ne guda ɗaya tilo gage wanda yake halifan Allah a ban ƙasa wanda babu kamarsa. Da haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana ina mai girmama ubangijinsa, ina jalalu rabbiyar rafi, jalalu rabbiyar rafi, jalalu rabbiyar rafi. Ma'ana girman Ubangiji na da ɗaukakarsa ta girmama ta buwaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da aka sani ya zo sauke a wannan duniya. Da farko dai Allah ta'ala sai da kwallace shi da ƙwallon kudura da irada. Na biyu kuma Allah ta'ala sai da ishafa wa ma'aikin Allah mai wanda yake na kudura da irada. Na uku kuma sai da Allah ta'ala isa kudura da irada aka yi wa manzan Allah abin da ake cewa da shi shayi. Dukkan wani abu da zai bayu zuwa wata tawaya ta darajar manzan Allah a haihuwarsa sai da Allah ya kare. Kai hatta irin abin da ake cewa ruwan zaki ko ruwan sukari ko ruwan naƙuda ko ruwan ƙazanta da mata suke samu tsatsaf, Allah ta'ala duk ya ɗauke wa Nana Aminatu wannan gaba ɗaya. Shine aka samu a daidai wannan lokaci aka samu wani bawan Allah, tunda bawan Allah ne, an masa tambaya. Da aka yi masa tambaya kan bid'atul rasul na Fadima alaihi salam, ko ya ke masa tambaya cewa an ce da ita ba ta jinin haila, ikama faɗa ina in juwaye in juwaye in juwaye yana faɗa. To menene kai damuwa ka ya dan uwa? Me da so kake a ce ta ne? To in tana yi menene abin nan din a ciki? Shikenan ba za a samu daraja daga Allah ba, ba za a samu kima daga Allah ba, ba za a samu ɗaukaka daga Allah ba. Sai ka kama faɗa ka gigice, to me damuwarka a ciki? To don haka ma'aiki wata mushakka an ɗauke mata dukkanin wani al'amari wanda za a ce yau gashi irin ya mace da take na ka'aba ko gajiyawa ko wash ko kuma sannu, Allah ta'ala ya ɗauke mata, ya ɗauke na Amina saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ƙarshe, tunda na ga ana nuna mun lokaci, wato shi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wallahi shi a nan ake samun albarka, a nan ake samun alhairi, a nan ake samun dukkanin abin da ake raba wa duniya. Watanni ne guda 12 ga su, amma Allah ta'ala ina alfahari da wannan wata, ina alfahari saboda ne, saboda ya bayyanar da abin da ita ma shi ne abin da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci duniya gaba ɗaya. Domin shi Allah ta'ala ba a yin kwaikwayo a wajensa, wato baya yin kwaikwayo sai dai a yi kwaikwayo a wajensa. Shi yasa ya zama badi'us samawati wal ard, sammai da ƙasai gaba ɗaya ƙagarsu ya ba a wajen wanda ika fa, babu a wajen wanda ika fa ƙagarsu. Addu'o'i don kuɓuta daga dukkanin ko yanayi ko wata musiba da ake ciki, kuma take Allah yake amsa. Mu mun ga ishara iri-iri. Yarinya ce za a bata karatu na islamiyya. Idan aka bata, yayin da take wannan karatu na islamiyya, waje ya zama hadi'i, babu kwaramniya, babu hayaniya. Sai dai kaga an fusge ta cikin jazaba tana gashi gashi gashi, ma'ana manzon Allah ya bayyana. An yi wannan mun gani babu iyaka. Mace ce ne ballantana ka ce ƙarya za ta yi, ko namiji ne ka ce a ƙarya yake, a'a ba ta sani ba, ba ta san komai ba. Karatu ya ɗau shauƙi, waje ya yi shiru, tana bayanin ma'aiki alaihi salam, sai dai ka ji ta fatali da nasu jika tana gashi gashi ga ma'ana manzon Allah ya bayyana. To da haka a wannan waje ake samun Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A wannan waje ake samun dukkanin alkhairi, a wannan waje ake samun dukkanin albarka. Barakallahu li wa lakum wa anfa'ani wa iyyakum bil qur'ani wa ma fihi min al ayati wa dhikril Hakim.